Saka da alkhairi. Sai sarki zaki, kafin ka ɗauki wata, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Shek Ahmad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Na Shek Ahmad.
Kafin yi magana, sarki zaki, zan yi taliki minti
Okay. Ma sai bismillah shayi.
Alhamdulillah, muna godiya wa Saidi Munir da wannan taliki, kuma dama wannan ita risala ta Zaghlul Ilm tana ɗaya daga cikin risalar dan Allah yadda ma za mu yi zama na musamman a kanta, domin wasu su suna inkarinta. To za mu zo mu yi ta hakikinta, mu bayyanar da gaskiyar lamarin yadda take. Allah ya saka mai da alkhairi. Muna godiya. Na mai kira ya ci gaba.
To bismillah, Sheikh Ahmad.
Sarki zaki, ina godiya, ina kuma gaisuwa gare ka.
Muna amsa, Sheikh Ahmad, muna amsawa.
Sannan gaisuwa ta musamman ga bakonka.
Yana ji, yana amsawa.
Allah ya lulluɓe mu gaba ɗaya cikin ladansa da rahamarsa.
Amin, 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 amin ya rabbi. To bismillah.
Sarki, magana ɗaya zuwa gare ka.
Na'am.
Magana kusan bakwai, amma na farkon zan tunkara abun nan bakonka insha Allah.
Masha Allah.
Wannan shafin naka akwai mutuntawa nesa ba kusa ba.
Haka.
Kuma doka ne aka sa akan asare shakhsiyar mutum.
Gaskiya ne.
Amma lalle bakonka to da yawa yana cewa rashin kunya, rashin kunya, yana kira mutum ce yayi wa wani rashin kunya, yana wannan magana ba ta ilimi ba ne, kuma wannan ba mutuntawa ba.
Oh, ai haƙuri, abin da ya sa ban kaga na shigo ciki ba, wai yana karantawa abin da wasu malluma suka rubuta akan Sheikh Ibn Taymiyyah, wai yana karantowa ne. Shi yasa kaga shi yasa wannan inda kaman shi da kansa ya faɗa, shi mu ce mu bashi, mu ce mai ya haƙuri, ya haƙuri, kaman kan da nake muku.
Har munafiki, har kalmar munafiki ya faɗa.
Eh, wai ya karanto ne, ya haƙuri, wai yana karantowa ne, wannan daban.
Babu, amma ba da mana yadda.
Inda kaman da kansa yake faɗa, shan ce masa ya haƙuri, amma wai yana karantowa ne a cikin littafi abin da aka rubuta, wai abin da ba gana tambaye shi nace mai an rubuta haka, wai eh, an rubuta haka a littafi. Shi yasa kaga wannan daban.
Yanzu wannan
magana gaskiya ba rubuta ba.
Okay, ya haƙuri.
A gashi sarki zaki dan
ya haƙuri, sai zai gaya maka, ya haƙuri sai. Eh.
Ya ce ba rubuta ba ko?
Eh.
Daga cikin abin da yake faɗa gashi, ya ce Ibn Hajar ya ce daga cikin malamai a cikin Ad-Durarul Kamina. Ibn Hajar da Asqalani a cikin Ad-Durarul Kamina. Ka san littafin? To yana faɗa ya ce wa minhum man yansibuhu ila nifaq. Daga cikin malamai akwai wanda yake cewa Ibn Taymiyyah yake danganta shi zuwa ga munafunci, munafiki ne. Li qawlihi fi aliyin, saboda faɗin sa akan Sayyidina Ali radiyallahu anhu ma taqaddama, abin da muka gabatar. Daga ciki ma akwai wanda ya ce Ibn Taymiyyah man yansibuhu ila zandaka, yake danganta shi da cewa shi zindiki ne. Ibn Hajar ne ya faɗa, karmakan ba ni na faɗa ba, kwantar da hankalinka.
Sai sa malama ka yanzu ka fahimce, ka fahimce.
Ai a'a, ba haka sarki, saurara ka ji wani.
Okay, Okay, eh, muna jin ka.
magana ta ilimi ne ake yi. Yanzu na kalto abun da Ibn Hajar ya yi, ya kawo a Durarul Kamina ya kawo.
Eh.
To shi kuma Ibn Hajar da kanshi ba dogara da zancen yayi ba, yana hikayan abun da malamai na zamanin sa, abokanan adawansa suka faɗa a kansa, shi yake nakaltowa.
To kuma me ne?
To yanzu kaga Malam Ahmad, kaga bambancin da in shi da kansa zai ce haka, shi mu ce masa ya haƙuri, kai ya janye wannan magana. Amma inda ya ce wai ya karanto ne, kamar misali.
Saurara sarki, saurara sarki.
Eh.
Abubuwan faɗa da yawa ne, kar nan ya ci mun lokaci.
Okay.
Abubuwan faɗa na da yawa ne.
Eh. Kamar misali, ina zuwa, saurare ni, misali, da wanga magana mun bashi misali, ai kana zuwa kana karanto, ka zo ka karanto littafi, ka zo za ka karanto littafi na Jawahirul Ma'ani, ko ba haka ba? Ai da za a yi shi wancan Laraba muka gwada a'a, Malam Musa da kan fito, ko ba haka ba? To yau in ka zo kana karanta muna littafin Jawahirul Ma'ani, abin da ka karanto ka faɗa, wannan in ka karanto cikin littafi ne, ba mu da matsala da kai, wannan kai ka karanto ne. Amma kamar misali, ya haƙuri, ya haƙuri, fahimce ni. Amma kamar misali, zaka duba ido na ka zage wani shehu ko kuma wani abu, wannan ne gaskiya is not acceptable. Kamar in Malam Abdul Fatah zai duba ido, kamar misali Sheikh Ibn Taymiyyah ya yi masa zagi da wasu ababa, wannan gaskiya ba shi cikin dokanmu. Amma wai ya karanto ne, yasa wannan abu daban. Ka gane? Yasa don Allah wannan magana bari mu ajiye, tunda ya karanto ne kuma ya sake karanta maka kaji.
Gashi nan littafin kuma ya nuna.
A barwa mai tsaro ya yi hukunci a sarki mutu na gaba.
Very good. Allah saka maka da alkhairi. Na gode sosai. Very good.
Amin ya rabe.
Now.
Sannan kuma abun nan bakonka ya ce da farko duk wanda zai bugo ya yi ta'aliki ko daga ɓangarensa ko daga ɓangaren abokin husumansa, ya ce kar ya wuce minti 3. Amma sai kuma na ga wanda ya sauka ya minti 17 ba ya magana ba.
Ra'ayina ne, ra'ayina ne.
Malam Ahmad, Malam Ahmad, minti 3 wannan ai mu minti 2 ma muke bayarwa.
Na.
Sa'an nan wayanda suke karatu a nan ai su daban, ko ba haka ba?
Sarki, dan tsaya, ba haka ba, tsaya ka ji sarki, minti 1, ya haƙuri sarki.
Malam Munir, kamar yau in Malam Asadu sunan yana karatu, in ka shigo in ya ce wallahi mu barka, za mu barka.
Sarki, sarki.
In dai muka ga ka ci lokaci sai mu ce Malam Asadu, don Allah malam, kaza kaza, amma ra'ayinka wannan daban.
Sarki, ya haƙuri. Wannan an saba, dan izala in ya shigo nan zai yi karatu. Malamin su na izala ya shigo zai yi karatu. Dan izala in ya shigo zai bashi ya talikin da yake so. Malam Munir dan uwana ne, dan ɗariƙa. Ya shigo, in na ga dama na ja baki na yi shiru na yi gum har ya gama program din aka tashi, ban yi laifi ba. Wanda ya hau kuma in na ga bani da ra'ayin in bar shi, na ce ya sauka, sai ya sauka.
Eh, shi ne muka ga dai ci muna lokaci shi mu sa baki ciki. Yasa
Yawa, yayi tambaya kawai sarki, dan Allah, yayi tambaya inda tambaya.
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Don Allah.
Na uku. Na uku. Bakonka ya ce daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah ko wanda ya ce in ka ce Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam ka kafirta. To wane ne wannan mutumin?
Ban ce ɗalibai ba, ban ce ɗalibai ba, ka gani ko? Ya faɗi dai, ka faɗi dai abin da na faɗa. Eh, gashi zan gaya maka mutumin, gashi zan gaya maka shi yanzu, gashi zan gaya maka shi, amma ban ce ɗalibai ba, don haka ya kamata ka faɗi me na faɗa ne, kar ka yi ƙoƙarin a
Ai abu an yi dobin fa. Yana online ne ko yana
To ba ɗalibai nake nufi ba, ba ɗalibai nake nufi ba, in ma na ce ɗalibai. Ina nufin daga cikin malamai.
Oh, daga cikin malamai.
Daga cikin malamai. To ga malamin kuma, ga malamin sunansa a Sheikh Muhammad bin Muhammad Al-Ala Al-Bukhari Al-Hanafi, wanda ya rasu a shekara ta 841. An tambaye shi akan Ibn Taymiyyah, ga abin da yake cewa. Yake cewa anna man adlaqa ala Ibn Taymiyyah annahu Shaykhul Islam. Duk wanda ya sake kalman cewan Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam ne, fa huwa bi hadha al-idlaqi kafirun. Ya zama kafiri da wannan idlaqin da yayi na cewa Ibn Taymiyyah kafiri ne, washtahara bihi, sannan kuma ya shahara da wannan maganar na cewan abin da yake faɗa ɗin nan haka yake. Wannan magana ya zo a cikin Al-Badr Tali. Dan haka ba ni ne na faɗa ba, karmakalla. In ma na ce ɗalibi, to ka yi haƙuri, ba ɗalibinsa ba, malami.
Babu damuwa malam. Me to kai me mawkifinka akan wannan maganar?
Maukifi na kake so ka bi? Maukifi na, in ya faɗi maganar da hakikatan in an duba wasu maganganun Ibn Taymiyyah wanda yayi musamman a haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala, wannan abin zai iya zamantowa mutum a ce mai haka za a iya kafirta ƙwarai da gaske.
Yawwa, wanda ya ce Ibn Taymiyyah Sheikh Islam ya kafirta yayi?
In an duba wasu maganganun Ibn Taymiyyah ba. Yanzu dai kana tambaya na ra'ayina ne, ra'ayina na bi malamin ya mun.
Okay, wai ra'ayi shi ya bi malami ya masa.
Na bi malamin ya mun.
Saurara, saurara, saurara. Wanda yanzu ka kawo maganarsa, ai ba wani abu ya karanto wata kunna ya ce wanda ya fi akan kafiri ne. Kawai haka kawai ya ce wanda ya kira shi da Shehu Islam ya kafirta. To tambayar da nake maka shine wanda ka saya, kai haƙuri malam, kai haƙuri, sha hankali.
amma Nayi, na yi.
Wanda ya ce wa Shehu Islam, wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah Shehu Islam Taqiyuddin kafiri ne?
Na ce eh, na bi malamin, na yadda da shi.
Yawa, to Umar Futi ya faɗa.
Ya ce mi?
Ai yayi daidai a cikin Rimahu.
A'a, kace ka ji ni. Ka ji ni. A'a, ba haka ba ne. A'a, ƙarya kake yi. Ba wannan tambayar kai ba. Ƙarya kake, sai na gyara maka. Sai na gyara maka tambayar, ba sai ti kai ba. Shi ga abin da malamin ya faɗa. Kace meye ra'ayina?
Da
Ni meye ra'ayina? Nace na bi ra'ayinsa. Kace Umarul Futi ya faɗa ko?
Kwarai kuwa.
Hello? Hello?
Ina jin ka, haka ne. Eh, ina jin ka fa.
To ni ai ra'ayina ka tambaye ni, ba ra'ayin Umarul Futi ba, sai ka tambaye shi ma yanzu Umarul Futi, tambaye shi.
A'a. Duniya tana ji, nace maka ka saya, nace maka wanda ya kira Ibn Taymiyyah da Sheikhul Islam, ka saya, ka saya.
To
wanda ya kira Ibn Taymiyyah da Sheikh, Ka sai an yi magana mana, yalla boy, ai wannan ba magana ba ne.
I magana, i magana, malam, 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 i magana, i magana, bismillah Malam Muhammad.
Wa ya tsare ka ne? Ka yi maganan ka mana, kai ka sha wani abu ne? Ka yi maganan ka hankali mana. Wa ya tsare ka?
I magana, kwanta da hankali ka Malam Muhammad, i magana.
Ka kwantar da hankalinka ka yi magana, saurin me kake yi?
Yawwa, wanda ya ce da Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam Taqiyuddin, nace maka me hukuncin sa, kafiri ne?
Eh, yanzu kafin
Kace kafiri ne. Ba haka muka
na ce na yadda da maganan malamin, sai me?
Sarki, ba haka muka yi ba.
Malam, eh, haka ne, i magana, kaka da kai dai ci gaba da maganar ka.
Eh, haka ne sarki, bashi ya karasa, haka ne, sai me?
Ci gaba da magana.
To a cikin Rimahu Umar Futi ya faɗa a cikin Rimahu juzi na biyu fasali ta 38, ya ce da Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam Taqiyuddin ne. Bari man karanta maka gaji. Yace kala eh
Bismillah, ci gaba, kaka damu.
Bashi sarki zaki ya karasa.
Kala Sheikhul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Taymiyyah man i'taqada anna al-insana la yantafi'u illa bi amalihi faqad kharaqa al-ijma'.
Ki karasa.
Ya kusan safa guda ya kawo magana Ibn Taymiyyah na istidlal da su, ya kira shi da Taqiyuddin, ya kira shi da Sheikhul Islam, shi ma kafiri ne?
Shine tambayan ka.
Eh, wannan shi na farko kenan.
To
Shi Umar Futi ma kafiri ne?
A tambaya na farko ko na huɗu?
A na biyu na uku nan duka wannan ni kaina ni ya min tambaya, na fassara, na bashi bayani.
Okay, ni wannan nawa ne, to na ji ɗaya.
Wannan eh wannan naka ne na farko kenan.
Na ji ɗaya.
Eh, na'am.
Yawwa.
To Malam Ahmed, mu je.
Na ji ɗaya. Mu je na gaba.
Fine. Na biyu kuma na ji malam ya ce maganganun da 'yan hakika suke faɗi. Ya ce yana magiya don Allah a kawo masa ko ɗaya daga cikin malaman tarika wanda ya faɗi haka.
Na'am.
Eh.
Ka faɗi haka? Ya faɗi haka?
Eh, eh, ya faɗa haka, mu je.
Amma wasu maganganu yan hakikan suke faɗi?
A'a.
Eh.
Yawwa, shi zan tambaye ka yanzu, kai da kanka zan tambaye ka.
Eh.
A kai kuwa, kai sarki zaki, ko ba haka ba, sai ya faɗi me yan hakikan suke faɗa.
Menene za ka faɗa? Duniya tana ji. Za ka faɗa, duniya tana ji, za
A'a, ina zuwa, eh, haka, amma malam Ahmad, ina zuwa, wani irin zatuttuka kai ka sammani? Domin malam Fata ya nuna cewa wai ai suna gama kansu da Allah da wasu ababa. Ko ba haka ba?
Eh, yawwa, na faɗa ko? Sai kaga kare min ilzamin abin da ban faɗa ba.
Eh.
Sai ya faɗi me yan hakikan suke faɗa.
A'a, a'a, mun mun sa abin da ka faɗa, mun sa abin da ka faɗa, duk mun sai mun ji.
Yawwa.
To malam Ahmad, ya kuri, muna jin ka.
Sarki zaki, bai ce ba yana nema a kawo masa.
Kaka damu, kai dai ci gaba, mun sa abin da ya faɗa.
Sarki zaki, barin gaya mai me nace sai ya ji me na faɗa.
Ya faɗa ko bai faɗa ba?
Ya haƙuri, barin gaya maka me nace.
Eh, wai zai sake maimaita maka abin da ya faɗa, samu haƙuri ji.
A'a, ba ma yana ta ba, duniya ma ta ji hakan ne ya faɗa.
A'a, ka tsaya mana, ka baka fahimta ba, za ka yi ƙarya,
Ya faɗa ne wallahi.
Malam Ahmad, Malam Ahmad, kana kaga ba mu sauke ka ba, muna jin daɗin kan da kake tambaya.
baka fahimta ba, ƙarya kake yi. Ka tsaya sai na maimaita. Ka sauke shi.
Yayi very kyau. Amma ya kuri, kwanta da hankali.
Yawa, in maimaita mai ko?
Eh, bari ya maimaita maka, ya kuri.
A'a, ba haka na bai tashi ba bai, bismillah.
Aha, bari ya maimaita maka. To bismillah. Masha Allah.
Mun yi magana muka ce maganganun da 'yan hakika suke faɗa. A kawo mana malami ɗaya na ɗariƙa wanda yake faɗan, shahararren malami da yake faɗa abin da 'yan hakika suke faɗa.
Eh, very good.
Shine me? Shine wanda yanzu a malaman mun nan ka kawo mun muryan wani wanda ya kira wani ya ce mai Allah. Ba 'yan hakika suke haka ba? Su kira wani malami su ce Allah?
Na'am. Na'am.
Ba haka ba ne? Sai ma na gaya maka kuma in ƙara jaddada maka, in kiran wani a cewa wani, wani ya kalli kansa ya cewa wani Allah, to Ibn Taymiyyah ya yi signing a wannan abu.
Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Ya yi signing. Ka ji mai na faɗa yanzu?
Yanzu ba dai ka
Dan muka kawo mun malamin ɗariƙa ɗaya da ya ce ya halatta ka kira wani bawa Allah, kawo, ina jinka. Kawo.
Masha Allah. To bismillah. Na.
Yawwa, ya yi daidai.
Na.
Zan kawo maka malaman tarika waɗanda asali tarika ma ta samu gindin dama da su, mutum sama da 30.
A kare kawo biyu ko uku kawai.
Ya kawo guda ɗaya sarki, na yafa 29, ɗaya zai kawo.
30 ya muna yawa. Kawo biyu ko uku kawai. Masu kwari.
A ɗaya, ɗaya kawai, ya kawo ɗaya.
Eh.
Ba damuwa, ba damuwa.
Eh. Eh.
Hallaj, Hallaj malamin su ne.
Masha Allah.
Ka ji dala malam, dakata, dakata ɗaya, tsaya sarki.
Shi wani Hallaj.
Na.
Ka gani ko ka ga irin maganan su, dakata. An ce malamin ɗariƙa, kana kawo Hallaj. Ɗariƙa, to shikenan. Sai tambaye shi sarki, Hallaj ya ce ko? Ya kawo mun malamin ɗariƙa ɗaya, malamin Hallaj wata ɗariƙa yake, tambaye shi Kadiriya yake ko Tijjaniya.
Eh, Hallaj.
Okay, Allah zuwa wani ɗarika yake? Tijjaniya ko Kadiriya ko wani ɗarika?
Hallaj Hallaj malamin shi Ahmad Tijani ne. A cikin Jawahirul Ma'ani ya kawo Ibnu
To ni kawai ya tambaye shi wani ɗariƙa yake yi.
Eh, ya kuri, wai abin da muke so, ya kuri.
Hallaj wata ɗariƙa yake yi.
Wai wani ɗarika yake, Tijjaniya yake ko Kadiriya yake?
Sarki, ka saurara ka ji wani abu.
Okay.
Wannan Hallaj nan.
Sai ya faɗi ɗariƙansa sarki, kar ya shige sai ya gaya mana, ai na ce malamin
Sai ya faɗa.
Eh, ina zuwa.
ɗariƙa, sai ya gaya mana ɗariƙan Hallaj.
Malam Ahmad, kaka damu.
Ikon Allah.
Sai ya faɗi ɗariƙan Hallaj, wallahi sai ya faɗa.
Malam Ahmad, kaka damu. Ai, kaka damu. Kai dai wai wani ɗarika yake?
Sai ya faɗa.
Sufi ne. Babban malami Ahmad Tijani.
A wace ɗariƙa yake yi? Da Hausa ake magana, wace ɗariƙa?
Eh, wai sufi ne, amma wai wani ɗarika yake?
Sufaye duk gindin su ɗaya ne, ba ka bambanta su.
Sarki zaki.
Na Malam eh, na fahimce ka.
Ya gani, Hallaj ya bai da ɗariƙa.
Kaga question ka yana da kyau.
Bai.
Jama'a na jin ka. Yanzu mutane da ke kallon mu a both suna shiga stations duka gaba da mutane da ke kallon mu 1480 ake kallon mu yanzu haka. 1440. Ana jin mu. Muna son mu sani kaman kan da ya faɗa da ka bambanta mana kaka damu, tambayan ka na da kyau. Allah kaman kan da ya tambaya wai wani ɗarika yake. She ka ci gaba da zancen ka kawai.
Sufi abun nan menene ce sarki?
Na'am.
Sun sufaye.
Eh.
Malamai kusan malamai tara yanzu gashi a nan a rubuce suna cewa sufi na tsohon sufi ma'ana na da da na yanzu duk gindin su ɗaya ne, baka bambanta su. Idan ka bambanta su kai ka fita ɗariƙa.
Very good. To, Malam ya kawo hujjar shi wai sufi duka gindin su ɗaya fa.
To sarki, dala Ahmad, Ahmad, me sunansa sarki?
In ji
Me sunan shi? Me
Kwarai kuwa.
Malam Ahmad, Malam Ahmad.
sunan shi? To Malam Ahmad, tsaya ka ji. Yana ɗaya daga cikin abin da yake wahalar da ku sufaye idan an faɗa, hatta a littattafan sufaye ana kawowa cewan akwai sufaye waɗanda suke da ɗariƙa, akwai waɗanda ba su da ɗariƙa.
Eh.
Kamar yanzu ka ɗauko Ibnu Arabi, sufi ne, Hallaj sufi ne, amma me ɗariƙar su? Ba su da ɗariƙa. Don haka a cikin sufaye sai ka samu an ce wani ga ɗariƙarsa Rufa'iyya, wani ga ɗariƙarsa na Kashabandiyya, wani ga ɗariƙarsa Tijjaniya, wani ga ɗariƙarsa Ƙadiriyya. Da na zo magana sai na ce a cikin malaman ɗariƙa ina neman a kawo mun malami ɗaya da yake magana irin na 'yan haƙiƙa. In na ce malaman ɗariƙa, na bayyana ko ban bayyana ba? Ka kawo Hallaj, gaya mana me ɗariƙan Hallaj, abu ɗaya.
Mm, ya bayyana.
Abu na biyu, idan ka yi magana da ma wanda ka kawo min sai ka ce yanzu Ibnu Taymiyya da ya fito ya tabbatar da cewa idan mutum ya ce wa kansa Allah ja'izi ne, ya zama ɗan ɗariƙa? Bai zama ɗan ɗariƙa ba. Kaga kayi ƙarya, na ce ka kawo malamin ɗariƙa. Kuma yanzu sarki zaki, yan haƙiƙan nan da suke wannan abun, kana ji sarki zaki? Yan haƙiƙa da suke wannan abun, inda ya tashi da gaske yanzu sarki zaki, kana ji na?
Eh, eh. Oh, Malam Ahmad ya haƙuri, dariyanka na shiga. Ya haƙuri. Eh.
Kana ji na sarki zaki?
To ba da
Na'am.
Da na tashi kawo yan Boko Haram masu aƙidan ta'addanci, wa na kawo?
Mm.
Jafar, Albani, malaman Saudiya, Sigero, na danna muryoyinsu. Wai ɗariƙar da muke raye da su suke wannan abin na haƙiƙanci, in ka ce sufanci ne, ina Shehu Ɗahiru Usman Bauchi? Dan me baka kawo shi yana irin nasu ba? Kamar yadda ni na kawo Jafar a cikin ku, ina Sharu Ibrahim Sale? Dan me baka kawo shi ba? Kai gashi na kawo malaman ku. Maganar da zaka tafi kenan, ka daina ɓata wa kanka lokaci.
Mm.
In baka da ilimin abu ka tambaya.
Amma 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 kada makalla yayi wani magana mai muhimmanci da nake ganin bai kamata a bar wannan magana ba.
Na'am, ya ce.
Ya nuna cewa shi a Hallaj malamin Shehu Tijjani ne fa, abin da ya nuna kenan.
Na'am.
To shin shi abin da ya faɗa cewa Hallaj malamin Shehu Tijjani ne.
Yawwa, aha,
To shin Shehu Tijjani ya koyi wannan abu a wurin shi ko menene ya kamata shi
masha.
Abin da yake akwai shine abin da yake akwai shine yana daga cikin silsilar da za mu zo mu tabbatar da ita wannan aƙida na cewa mutum Allah.
ma fassara mana. Na'am. Eh. Okay. Okay.
Idan an same ta daga gurin yanzu in tambaye shi, shi me hukuncin cewa mutum wani ya cewa wani Allah, sarki zaki?
Mm. Eh, ka ce wa mutum Allah ne, ni na gani ka wace haka furta ni dai gani.
Kafirci shi ma yake so ya ce.
Sarki ka shiru, sarki ka shiru.
To wai Ibnu Taymiyya da ya faɗa haka ya taɓa fitowa ya yi wa Ibnu Taymiyya raddi ya kafirta shi, ko sai Shehu Tijjani da Hallaji ya raina?
Ah, okay. Shi ma Ibn Taymiyyah taba ce ma wani Allah.
Ya faɗa a cikin gashi littafi kurkusan bayi da shi, ya ɗauko al-ubudiyya in ma shafi na
Sarki,
Na'am.
144 ko shafi na 114,
sarki,
Na'am.
ya karanto fasalin fana'i.
sarki.
Me ya tambayar sa?
Eh, bare kare Malam Ahmad, bare kare.
Wannan tambayar tasa dai Hallaji ba ɗan ɗariƙa ba ne, ya kasa kawo ɗariƙar sa, ya faɗi.
Na'am.
Me ya tambayar sa na uku? Ya faɗa mu je. Na rubuta tambaya na ɗaya saboda ina son in biya in ƙara mai in bashi ansa.
To,
Me ya tambayar sa ta uku?
to shikenan Malam Ahmad, bismillah.
Kuma yanzu kaga sarki, ma'ana duk karatun da aka yi na malamansa, duk abubuwan da aka tabbatar na ta'addanci da malaman da suka zo suka wargaza Ibnu Taymiyya a nan,
An gama da na gurin kenan.
Mm.
masu ce mai kafiri da kaza da kaza, duk ya yadda wannan bayi da taliki a kai. Duk abin da muka faɗa daidai ne. To mu je, me tambayar ka ta gaba?
To Malam Malam Ahmad, bismillah.
To, ba da ma masu sauraro suna za su yi wakilci. Na uku.
Sosai.
A kai ne da wanka da bai sauraro ba suna jin ka ba, sai sun bi bayan ka ne.
Na bismillah Malam Ahmad.
Kai, malam kai shiru ne magana mana.
Kai bismillah.
To yi
Malam kai shiru ne magana mana.
Bismillah, bismillah.
Sarki, sarki na uku.
kai ka raga mun bakin.
Haji ikon Allah.
Malam Ahmad, bismillah.
Sarki, Sarki, na uku ya ce wannan kisan da ake da zubar da jini Ibn Taymiyyah ne ya kawo ko ya koyar.
Na'am. Eh. Eh.
Daga makarantar sa shi uban wannan fasadin. To shin daga malamanku na sufaye ba wayanda suke kisa? In akwai, mai hukuncin su?
Kaman kan da ya karanto cikin littafi?
Ina zuwa, eh, ina zuwa sarki, na gane tambayar.
Zan kawo Zan kawo malam.
Okay, very good. Okay. Kai ma kana da shi cikin littafi.
Ina zuwa, na ji tambayar.
Kisa.
Na ji tambayar sa, ya ci gaba, me tambayar sa na gaba?
Kwarai kuwa, na wuce gurin na sarki.
Okay, wai ya ji tambayanka, muje na gaba.
A ba wai mu je ba ne, zan kawo ne fa. Ya faɗi hukunci, zan kawo ne fa su.
Hello?
Eh, muje.
Kaga abin da yake akwai
Ku wuce gaba kenan.
Eh, muje gaba, kaka damu, ya zana, ya rubuta.
wa na ji tambayar ka.
Ya rubuta.
Na ji tambayar sa, ya rubuto ya yi saboda in samu ba shi ansa.
Ya rubuta.
In ya so daga baya in na ba da ansa sai ya dawo ya kawo.
Eh, Mala Ahmed, kaga adalci ko? Ai kaga ka koka na Sheikh Munir da ya zo ya jima, ai ka kai ma mun bari kai ma ka daɗe ko? Eh, kaga kai ma mun bari adalci ko?
Sai sa ya karasa tambayoyin na huɗu sarki, mu je yayi na huɗu.
Eh, to bismillah.
Tambaya ta huɗu.
Na huɗu sarki. Ya kawo maganan an kama Ibn Taymiyyah an kulle shi, malaman garin su sun yi magana akan shi, wurin suke sisin diki ne, wurin suka gane. Shin idan aka samu malami wanda malaman garin su suka kafirta shi ko suka ce zindiki ne ko suka kore shi ko aka kulle shi, hakan aibi ne ga malamin?
Ce okay, okay. Sheikh, ka rubuta ko?
Yawa, don ina malama 20 na nan gurin yanzu shi ma.
Masha Allah. To,
Ina zuwa shin
Malam Ahmed, ya kuri wannan magana da kai, me kake nufi? Minti ɗaya, don Allah ka kauce minti ɗaya. Me kake nufi da wannan tambayan da kai?
Wanne, na yanzu?
Eh.
Eh, idan hakan aibi ne ga Ibn Taymiyyah, to akwai malaman sa guda 20 ga sha gabana. An kafirta sa garin su, an kore su a garin su, an kulle su a garin su.
To masha Allah.
Naji, na ji, mu je.
Wani man ake kore.
To masha Allah, mun gode.
Tambaya na biyar fa.
Mun gode. Muje na gaba, ya haƙuri.
To ba da ma sarki, ba da ma sarki.
Na'am.
Na gaba ya ji, na ji ya ce Ibn Taymiyyah ya magana akan karewa wuta, wuta za ta kare. Naji ya faɗi haka.
Eh.
Yo, ya kawo daga littafin Ibn Taymiyyah, ina jin shi yanzu.
Ci gaba, mun ji ka.
Eh, okay. Ya rubuta, kaka damu. Ya rubuta, ya faɗi haka.
Ikon Allah.
Kaka damu Malam Ahmad.
To ba komai sarki, wallahi ba komai.
Ya rubuta. Na gode. Na'am.
Na ji na ga kuma ya kunna wani bidiyo ana rawa, ala Sheikh yana rawa ya kushe.
Eh.
To ina ga matsayin wanda ya rubuta cewa annabi yana rawa a littafinsa?
Annabi yana rawa.
Shi kuma fa wallahi sarki, a ba sarki ya yi shafin ka duniya, na gaya maka shafin ka duniya na sarki na nan gurin.
Ah, annabi yana rawa.
Annabi yana rawa wallahi.
Malam, wani malamin ɗarika ya haka?
Malamai huɗu ne yalla bai. Kuma ya kare tukuna, ya ba da hukunci.
Ya kira min sunansu, ya kuri kira sunansu.
Zan kira sunan su da littafi da abin suka fara, ya sa hukunci tukuna, ya fara hukunci.
A ai ba shi ke tambaya ga wannan, ni ke tambayan ka.
Sarki, a'a, sarki zan yi magana.
Ni ke tambayan ka, don Allah kira min sunan da kike.
Sarki ya karasa da Allah, tambaya na bakwai.
Wallahi zan kira, wallahi zan kira, na rantsi da Allah zan kira, amma ya sa hukunci.
To shi kenan, ba damuwa.
Yana rawa, mu je mu je mu je tambayar sa na bakwai, me tambayar sa na bakwai?
Ya sa hukunci.
Don Allah tambaya kai yawa saboda jama'a na da yawa. Ya haƙuri da ka bar na wani.
A'a, tambaya bakwai ya ce yana da shi, ba shi ya karasa sarki, ba shi ya karasa. Me tambayar sa na bakwai?
Eh, to Malamin, muna jin ka.
Bai sa hukunci ba fa.
Kai da ci wai ka ci gaba tunda ya rubuta, wai zai ba da amsa.
Ikon Allah. To na ga ya kawo kuma na ƙarshe, na ƙarshe ne, na ƙarshe abubuwan wallahi a dunkule ne kawai gaba da yana tafiya haka.
Ka ce bakwai kake da shi, ka yi shi da saura ɗaya.
Eh, wai na ƙarshen zai yi, wai na ƙarshen kenan zai yi.
Eh, na ga ya kunna bidiyon wani balarabe da yake cewa ya kafirta mahaifansa, ya ce almajirin Ibn Taymiyyah ne. Ya san wani almajirin Ibn Taymiyyah ne?
Yaye ya wa okay, yaye ya gane cewa almajirin Ibn Taymiyyah ne.
Kwarai kuwa, eh.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Sarki, da Allah ina da akwa da in ta kamo zan iya zuwa?
Na'am.
In na sauka in ta kamo zan kara zuwa?
Eh mana, ya zo.
A inda in ba mu tashi ban ka sake zuwa za mu doke ka. Inda ba mu tashi ba, insha Allah.
To shi kenan.
Eh, masha Allah, mun gode, Allah ya saka maka alkhairi.
Kana da wani sai na ba da ansa.
Eh? Eh, okay. Callers, don Allah ku saya kan layi, bar shi ya ba da wannan ansa. Bismillah Sheikh.
To sarki, to masha Allah.
Na'am.
Mun ji mai tambaya, abin tausayi abin dariya. Abin tausayi abin dariya. A tambayarsa ta ɗaya ce wanda aka yi a Alal Bukhari ya ce wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah kafiri ne. Sai ya kawo ya ce gashi a cikin wanda ya ce Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam kafiri ne, sai kawo ya ce a cikin Rimahu an ce wa Ibn Taymiyyah shi ma kafiri ne. Ba haka ba ne? To ai a nan na jejjero malamai da yawa wanda a cikinsu kafin inda yana da basiran ganewa zai ji daga cikin malaman da na jero akwai wanda suka kira shi da Shehul Islam din.
Na'am.
Kamar yanzu Risalatu Zagalil Ilm da Sheikh Munir yayi. Risalan nan ya kawo ya kira shi a cikin Shehul Islam, amma ga irin abin da ya mai. Sannan Shehul Islam kawai an ce mai kafiri bisa wani irin ma'auni? Da ka tambaye ni ka ce ni me matsayina, na ce maka eh, matsayina ni ma ina tare da wannan malamin. Sai na yi maka tafsili dan na san yadda yake so ya je. Na ce za a ce wa Ibn Taymiyya wanda ya ce shi Ibn Taymiyya Shehul Islam zai kafirta bisa waɗannan ma'aunai, ga ma'aunai in an duba aƙidar Ibn Taymiyya a cikin janabin Allah Tabaraka wa ta'ala. Janabin mutlaqan wanda yake da aƙida irin ta Ibn Taymiyya, abubuwan da ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan kafirci ne mutlaqan in an duba. To sai ka je ka duba maganar da Shehu Umarul Futi ya kawo wanda kake istidlali kace yayi dogon magana yana kafa hujja da Ibn Taymiyyah. To duba da wace magana ya kafa hujja da Ibn Taymiyyah. Ya kafa hujja da shi akan maganganun da ake zargin Ibn Taymiyyah aka kafirta shi, sai kuma ya ce mai Shehul Islam akan wannan maganan, ko ya kafa hujja akan maganganun da ba kafirta Ibn Taymiyyah akai ba sai ya kira shi da Shehul Islam? Aka maganar ga wanda ya kafirta Shehul Islam, ga dalilin kafirta shi da aka yi akan wannan dalilin. Shi ne za ka yi tambaya. Idan misali yau da Shehu Rubutu ya ce Ibn Taymiyyah aqidan jiki da yayi ɗin nan, mai da Allah jiki, aqidan izra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aqidan hayyazi Allah a wani guri, aqidan munafunci, zagin sahabbai da yayi na su Sayyidina Ali da sauransu da sauransu da kaza da kaza, wannan abin na yadda da suna kira shi Shehul Islam, wannan mutlakan mutum zai zama kafiri mana. Kafiri fita da gudu ma sosai zai zama kafiri. Amma sai ka kawo maganan da duniya ta yadda da shi, ko Ibn Taymiyyah ya faɗa ko bai faɗa ba, wannan maganar daidai ne, sai ya kira Shehul Islam a wannan ɓangaren, shikenan magana ta fita. Amma ba kawai ka ɗauko wannan ka ɗauko wannan ba ku gane magana ba, kawai ka zo ka tumurmusa. Kafin mu je tambayar sa na gaba, yanzu ba sarki kaga a nan a taƙaice matsalolin da na tattauna gaba ɗaya da maganganun da malamai da na faɗa, ma'ana a cikin maganganu na kashi 93 duk ya yadda da su, bakwai ne kawai yake da jayayya da su. To alhamdulillah, kaga an ci riba. Sannan tambayar sa na biyu, Ibn Taymiyyah shine ya koyar da kisan kai, haka ko yake faɗa?
Na'am.
Yake cewa to shin Ibn Taymiyyah da ya koyar da kisan kan nan shi kaɗai ne ya zo wanda ya koyar da cewa a kashe a kashe?
Na'am.
Ga malamai a gabansa. To kafin ka kawo malaman tambaya, ai ba Ibn shin a addinin musulunci ba kisan kai ne, sarki zaki? Akwai ko babu?
Na'am. Akwai.
Wanda ya kashe za a kashe shi.
Na'am.
Akwai laifukan da idan mutum yayi za a kashe shi. Misali ridda, mutum yayi za a kashe shi, za a kashe shi, ba addinin musulunci ba ne?
Na'am. Na'am.
Idan mutum yayi zina yana da aure za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba?
Na'am.
Wannan da sauransu suna nan laifuffukan da ake kashe mutum a addinin musulunci. Ai ba ana kora kisan gaba ɗaya ba ne, amma ana kora kisan da mutum zai kashe babu hujja. Misali ƙwaya ɗaya, faɗin Ibnu Taymiya cewa mutumin da ya zo ya bayyana niyya lokacin sallah, za ka yi sallah sai ka bayyana niyya. Ibnu Taymiya ce a nemi mutum ya tuba, in ya tuba shikenan, in bai tuba ba a kashe shi. Kawon wani malami da ya ce idan mutum ya bayyana niyya kawai a gurin sallah a kashe shi. Wannan kisan da Ibn Taymiya ya yi, ya kashe ne da haƙƙi ko ba tare da haƙƙi ya kashe ba? Ba tare da haƙƙi ba, zalunci ne. Kuma sannan maganar da zai tambayi kansa, tambaya ce da take har yau sun kasa ba da ansa. In Ibn Taymiya bai koyar da ta'addanci ba, wai me yasa duk almajirai da suke kisan kai yanzu na ta'addanci a duniya ba su da wani shehi sai Ibn Taymiya? Dan me ba a sami yan bom masu ɗana bama bamai da yanka kai da kisa a cikin almajiran Shehu Tijjani ba? Dan me ba a samu a cikin almajiran Sidi Abdulkadir ba? Dan me ba a samu a cikin almajirai ba bayan ga mu muna nan sai a cikin almajiran Ibn Taymiya? Kuma tun da ya faɗa haka za mu zo da bidiyo sai a cikin almajiran Abdul Wahabi. Za mu zo da bidiyo da karatu a littattafan Ibn Taymiya. Fa in taba wa illa qutila, fa in taba wa illa qutila, ga su nan birjik yayi su kuma ba tare dalili ba. Kisa a musulunci inda dalilin da musulunci ya barar ya inganta, amma kisa irin na Ibn Taymiya ba dalili ba ne.
Kaga mutane suna la ilaha illallah kawai ka ɗana musu bom, ka kama mutum ka yanka shi ta wuyar yankan rago wuya ta baya. Ta ina ka samo wannan da zaka kare Ibnu Taymiyya akan wannan? Ta ina ka samo wannan? To shi ne abin da muke faɗa. Kuma wai babban abin takaici, wannan daga jin muryarsa na ji lahajarsa kaman Babarbare ne, ma'ana ɗan Maiduguri ne. Yanzu ɗan Maiduguri shi da ya shiga wannan musibar, wai shi ne kuma yanzu yake irin wannan magana. Ya fi kowa sharrin da Musibar Boko Haram.
Musibar me? Oho.
Ba daga wajen su ta fito ba? Amma kuma ɗan Maiduguri ne yake wannan maganan yake kaza. Dan haka maganar da ake yi, musulunci akwai kisa a ciki, amma kisan da Ibn Taymiyyah yayi, musulunci bai barrarar da kisansa ba. Kuma kullum muna tambaya, kowa ya amsa wannan. Duk wanda ya zo, me yasa ba a samun masu kisa a almajiran duk malamai sai a cikin Ibn Taymiyyah? Daga in ka zo ka ce malam wane ya ce a kashe, malam wane ya ce a kashe, sai mu ce maka da wani dalili, me hujjansa? Kuma ma ka kaddara ko ma ya ce a kashe din, ka kaddara ma malami na ne sai ya ce a kashe, sai in ce ban yadda ba. Me dalilin sa? Sai an bani dalili ingantacce. Ko ba gaskiya ba ne?
Na'am.
Wannan shine tambayar sa ta biyu. Tambayar sa ta uku, ko in ce tambayar sa ta huɗu. Shin kafirtarwar malamai da ɗauri shi ma aibi ne? Wato kafirta malamai wai da ɗauri, ko ina tsammanin cewa ɗaura malamai, a kafirta mutum, a ɗaure shi, a kore shi a gari, shi ma aibi ne? Eh, a wani haddi aibi ne, a wani haddi ba aibi ba ne. Ka san ta ina ne kafirta da ɗauri ba zai zama aibi ba a haƙƙin malamai? Idan ya zama an ɗaure su akan gaskiya, ba aibi ba ne. Saboda me? Ai an ɗaura annabin Allah, Annabi Yusuf, bai shiga gidan kurkuku ba?
Na'am.
Amma shiga gidan kurkukunsa alkhairi ne ko aibi? Shiga gidan kurkukunsa kowa ya sani alkhairi ne, ba aibi ba ne. Amma Ibnu Taymiyya gashi yanzu mun karanta a nan, an ɗaure shi ya fi so abin da ya fi. An ɗaure Ibnu Taymiyya, ya fito a ɗaure shi ya fi so 10, sarki. Ya fito a ɗaure shi, ya fito a ɗaure shi, ya fito a ɗaure shi, ya fi so 10. Ƙarshe Ibnu Taymiyya ya mutu a gidan kurkuku. Bayan ya mutu a gidan kurkuku, sannan ka gane shi yanzu Ibnu Taymiyya, majoratin malaman zamaninsa sai da suka kafirta shi. Majority, majority. Dan inda ne wannan malaman da na lissafo ƙwaya 10 sun daga muku hankali, yayin na zo da guda 200 da nace zan kawo.
Ah, 200.
Sun kai guda 200. Da yawa daga cikin su malaman zamaninsa sun tafi akan cewan zindiki ne, fajiri ne. Ba ni na faɗa ba, ka kwantar da hankalinka ya sai kar hankalinka ya tashi. Ba ni na faɗa ba, malaman zamanin sun kawo. Don haka da suka kawo, an zo an ɗaura Ibnu Taymiyya, an yi kaza, ka zo kana cewa to an samu wasu malamai an ɗaure su, sai mu tambaya akan wani asasi aka ɗaure su, tunda shi Ibnu Taymiyya an faɗi me aka ɗaure shi. Sun faɗi cewa yayi wa Allah guri, ya mai da Allah jiki, sannan ya hana ziyarar manzon Allah, mas'alar da kafin shi ba malamin da ya hana. Shi kadai ne yayi wa annabi kyashin kar al'umman annabi su je su ziyarci manzon Allah. To kaga akan wannan an ɗaura Ibnu Taymiyya, an ɗaure shi ne akan mummunan abu, amma wanda aka ɗaure shi akan kyakkyawan abu, ai shikenan, wannan lafiya lau. Amma shi Ibnu Taymiyya akan mummunan abu aka ɗaure shi, ba da shaidan mu ba, da shaidan malaman zamanin su. In zaka ji haushi, kar ka ji haushi na, ni nawa iyarwa ne, malaman zamanin zaka tambaya. Wannan kenan. Sannan ya ce Ibnu Taymiyya ya ce wuta za ta ƙare. Ya ce yana neman wannan daga littafin Ibnu Taymiyya, to ya jira, karatu yana nan. Ai dama ɗazu da na faɗa na ce ita kanta mas'ala ce mai zaman kanta da zan zo in tattauna. Kuma da kace na ce, kaga ai ƙarya ka mun. Tunda a nan, sarki zaki, na kawo ɗaya daga cikin malamai, littafi sukutum ya rubuta wa Ibnu Taymiyya yana mai raddi akan wannan mas'alar. Na kuma faɗi sunan littafin, in baka ji baka koma. Na ce malami ya faɗa, kuma ga littafi da aka rubuta su kutum an yi wa Ibnu Taymiyya raddi akan ya ce wuta za ta ƙare. Kai kuma ka zo ka ce na ce in kawo gurin. To zan kawo gurin, amma dai alal akalli ka san ba ni na faɗa ban. Za ka fara ƙaryatawa, fara ƙaryata wanda suka rayu da Ibnu Taymiyya. Shine wa? Shine al-Imam Tajuddin Subki, wanda ya kawo wannan abin. Ina ga ya kamata ma, sarki zaki, da Allah ya haƙuri, na san masu kira suna da yawa, in bi in nemo sunan wannan littafin, in gaya mai littafin saboda ya je ya nema.
Masha Allah. Da ya yi kyau sosai.
Saboda ya Eh, ya je ya nema. Gashi nan ya kawo shi, gashi nan, al-i'tibar bi baqa'il jannati wan nar na al-Imam Tajuddin Subki. Gashi ya kawo wannan na al-Imam Subki, ya kawo shi al-Ansari, ya yi wa Ibn Taymiyyah raddi. Nemi littafin ka gani, ka gani cewan ƙarya kai ko ba ƙarya ba ne. In baka da ilimin abu, ba lallai ba ne dan kana almajirin Ibn Taymiyyah ka san komai na maganar Ibn Taymiyyah. Ga malamai suna faɗa, kai kuma kana ƙaryatawa. Wannan kenan. Sai tambayar sa wai An ce limamin Saudiya yayi rawa. To wai ya za a yi da wanda ya ce kuma wai menene?
Wanda ya rubuta, wai malamin ɗarika ya rubuta a cikin wai mallumma sun rubuta a cikin littafin su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawa.
To Faddawi malami alaiha bayyinatun abna'uha adiya'u. Sai ya zo ya karanto ga malaman. Gashi abin da suka ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rawa. Rawan kuma irin na Ali Saudu, an sa waƙa yana cilla kafa. Abdulaziz Ali Saudu yana cilla kafa ya nada a baya. A cikin rawan wannan guntuwar rawa ne, za mu nemo doguwar ta Musa, har da backsliding yake yi a rawan sarki. Har da backsliding. I'm telling you. Har da backsliding. Ina gaya ma Allah. Wallahi har da backsliding yake yi, babban mufti na ƙasa na Saudiya har da backsliding. Har da backsliding. Ya kai kana ce ana ce maka gashi kalli ka ji ga malamin ka da hotonsa yana ciccilla kafa yana backsliding yana rawa. Sannan kuma gashi ga malaman mun nuno a gaban su an zauna, wata tana kaɗa gashi tana haka tana yaryar ana juyawa gaba da baya yaryar ana kiɗa, kuma ka tsaya kana abin nan, ba haka ake yi ba malam dan Maiduguri, ya kamata ka ji tsoron Allah. Yawa ya aka yi wai na gane wanda ya kafirta iyayensa almajiran almajirin Ibn Taymiyyah ne.
Almajirin Sheikh Ibn
Yanzu an gaba wahabiye sai na ce wannan almajirin Ibn Taymiyyah ne. To hirar tana nan, in bai sani ba shi kila iya guntun makadayin muka nuna mai. Sunan mai maganan Khalid al-Muwallid, ya duba hirar da aka yi da shi a CBC ne ko NBC ne, gidan a TV na labarai na Saudiya. Hirar tana nan awa 1 da minti 40. Ya je ya duba, ba shi kaɗai ba ma zai ga ire-iren su almajiran Ibn Taymiyyah, waɗannan masu bin aqidan Ibn Taymiyyah. Yanzu shi sarki zaki da ya bugo a nan ya ce min shi almajirin Ibn Taymiyyah ne. Ya faɗa. Amma ni da kai mun san shi waye.
Na'am.
Almajirin Ibn Taymiyyah ne ta kan ayyukansa. Kamar yadda na hauro nan ban ce maka ni almajirin Shehu Tijjani bane, amma ba sai an gaya maka ba ka san ni almajirin Shehu Tijjani ne.
Na'am.
Da haka wannan shine maganganun sa a taƙaice. Insha Allah tabaraka wa ta'ala in ya dawo da wasu tambayoyi shikenan, in bai dawo da wasu tambayoyi ba kalas insha Allah.
Shikenan. Ga.